Gajiya kuma sannan ya bi sawun wanda ba samu damar zuwa juma'a ba ya ji mai dalili. To sai ya sallah alaihi salam raka'a biyu, sai ya ce sallah raka'a biyu a masallacin Quba ta adilu umra, ta daidai da umra. Kai daga ji ka san Allah ya yi wa annabi sun baiwa. Raka'a biyu za ka yi a gurin, amma saboda alfarmarsa alaihi salamu sai Allah ya baka ladan umra wanda za ka je ka ɗauro ta kai tafiya kilomita 400 da wani abu, ko ka fita ka je ji'in ranata, ko ka tafi Tan'im ka je ka ɗauro ka dawo, ka yi ɗawafi bakwai, ka yi sallah raka'a biyu, ka je ka yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Amma in kai raka'a biyu a Quba sai ta daidai da wannan. Shine sai na Sa'ad bin Abi Waqqas radiyallahu anhu yake cewa Allah ya bani dama na je masallacin Quba na yi sallah, na fi farin ciki akan Allah ya bani dama in je masallacin Qudus sau biyu. Sai na Umar radiyallahu anhu ya ce in sallah ɗaya a cikin Quba na fi farin ciki da ita akan Allah ba da dama in yi sallah sau huɗu a cikin masallacin Qudus, saboda alfarmar da take cikin gurin. Kuma an je gurin roƙon Allah tsarki ake, don Allah ce fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Sai ka nemi tsarki na zuciya, duk wata siffa wacce za ta nesanta Allah da kai, ta nesanta ka ga Allah, ka roƙi Allah ya cire ta, kuma kar ya bari ta sake tsoro. Duk wani ɗigo a sa aka roƙi Allah ya wanke shi tas daga zuciya, kai sake ɗiga, ta zama zuciya ce tangarangan kamar gilas ɗin da aka wanke shi tas aka sa masa barasol. In ka yi wannan, ka roƙi Allah duk ayyukanka Allah ya fidda riya a ciki. Ka roƙi Allah gaɓoɓinka, kowace gaba akwai irin nau'i na saɓo da take, ka roƙi Allah ya raba ta da wannan saɓon. Sannan ka roƙi Ubangiji Subhanahu wata'ala duk abin da zai shigo maka na arziki, Allah ya sa maka rariya 'yan laushi, ya tace arziki. In dai abu shigo maka zai ka mallaka, ko ka ci ko ka ɗaura, to Allah ya tace maka, ba abin da zai shigo sai halak. Kuma ka roƙe shi halak ɗin ta zama mai sauƙin zuwa, kuma ka roƙe shi halak ɗin ta zama mankas, ta zama mai yawa, ka roƙe shi halak ɗin ta zama mai zaƙi, mai garɗi, mai ɗanɗano, kuma ka roƙe shi zama mai saiwa, ba wacce za ta tafi yiwu nan da nan ba. Saboda gurin alfarma ne, in kai za a maka. In kai wannan, roƙa wa zuri'arka irin jininka ila mulki qiyamatu, wannan alfarmar ka roƙa Allah duk ya musu. To sai su zo rayuwarsu ta duniya ba san an yi ka ba ma, su dinga cin tuwo da man bara, ba san wanda ya musu ba, sai dai kawai a dinga addu'a a ce sai su wani ai suna da ban mamaki, to wani ne a cikin kakanni musu wani alfarma. To in ka gama wannan kuma kaf ka roƙi wannan lahira da sauransu, sai ka komo kuma duniyarka. Farko ka fara kama sunan kowace gaba a jikinka, ka roƙi Allah ƙwaƙwalwarka ya ba ta lafiya, duk wata cuta ta ƙwaƙwalwa in akwai ta Allah cire, in babu ya ba ta lafiya kai haɗa ta da ita. Tunaninka Allah ya tsarkake shi, kar ya bari cuta ta shiga. Ruhinka Allah tsarkake shi, kar ya bari ta shiga. Sannan ƙoƙon kan da fatar kan da gashin kan ka roƙi alfarma duk a bashi ƙoshin lafiya. Sannan ido, ka roƙi Allah duk wata halitta ta ido Allah ya bata lafiya, sannan ya baka lafiyar gani, domin ido daban gani daban. Ya baka lafiyar ƙwayar ido, ya baka lafiyar gani. Sannan ka komo ƙashin kunne, ka roƙi Allah ƙashin kunnen ya bashi lafiya, sannan ya ba jin lafiya. Sannan ka komo baki, ka roƙi Allah lafiyar baki, da shi da harshe da da shi da haƙora da maƙogwaro duka. Sannan ka roƙi Allah lafiyar furci. Sannan ka roƙi Allah lafiyar maƙogwaro, ka roƙi Allah lafiyar hanci, ka roƙi Allah lafiyar huhu, ka roƙi Allah lafiyar ƙirji na zahiri da na baɗini, ka roƙi Allah lafiyar zuciya ta fili da ta baɗini, ka roƙi Allah lafiya ta uwar hanji, ka roƙi Allah lafiya ta hanjinka babba, ka roƙi Allah ta hanjinka ƙarami, ka roƙi Allah lafiyar tumburƙuma, ka roƙi Allah lafiyar saifa, ka roƙi Allah lafiyar hanta, ka roƙi Allah lafiyar ƙoda, ka roƙi Allah lafiyar mafitsara, ka roƙi Allah lafiyar dubura, kar a samu basir ko toshewa. Ka roƙi Allah lafiyar alƙalaminka, Allah ya baka lafiya, kar ka samu yayyan fitsari ko ƙin fiɗa bawali, kar ka samu karaya ta ƙarfin mazakuta. Ka roƙi Allah marainanka Allah ya ba su lafiya, ka roƙi Allah ƙasusuwanka kaf ya ba su ƙoshin lafiya, ka roƙi Allah ɓargonka ya ba shi ƙoshin lafiya, ka roƙi Allah tsokarka ya ba ta ƙoshin lafiya, ka roƙi Allah jininka ya ba shi ƙoshin lafiya, ka roƙi Allah jijjijiyoyinka.
Allah ya ba su ƙoshin lafiya. Ka roƙi Allah fatarka Allah ya ba ta ƙoshin lafiya, mutsarar gashin da yake jikinka Allah ya ba ta lafiya, duk gashin jikinka Allah ya ba shi lafiya, farcenka Allah ya ba shi lafiya, duk wannan ka roƙi Allah ya baka lafiya har ka mutu, kar a samu wani abu. Cututtuka na zamani suke samun mutane, su ciwon suga, cutar tuwaye, ka roƙi Allah ya maka garkuwa har abada. Ko za a dinga ruwanta kamar da bakin ƙwarya, kai ka gama lafiya, kada wani abu ya taɓa ka. To wannan kan da ka je gurin alfarma a nan Quba ka roƙi wannan. In ka je za ka yi sallah raka'a biyu inda hantsi ka je ta tahiyyatul masjidi, sai ka yi sallah raka'a biyu kuma ta walaha, sai ka yi sallah raka'a biyu kuma ta ziyarar masallacin. In ka ga ba lokaci ko kana zuwa kawai ka yi sallah raka'a biyu ta ziyarar masallacin da sai ta isar maka wannan sallah baka daidai da umra. In kuma ka daɗe a garin Madina ba sau ɗaya, ka samu lokacin ka sake komawa. In ka koma za ka yi dinga koma ba ruwan Ubangiji, ba zai gaji ba sai dai kai ka gaji. Kuma mai hankali in ga ake cin riba yana da dama, kaga sai ta ƙoƙari ya ci riba. Shi yasa ake son za a yi wannan tafiyar a tafi da masu himma wanda suka san abin da suke. In baka tafi da masu himma ba za su dinga sage maka gwiwa. In za ka ci ai ba sai kai kaza ba, ai ba sai kai kaza ba, ko ba gurin a garinku babu. Kuma sannan ba dole ba ne ka sake samun damar zuwa, dama ce ta same ka kai amfani da ita ka ci riba kuma kai ikhlasi ka mai da abin ga Allah subhanahu wataala. To wannan a taƙaice shine abin da zan ce. To sai dai magana na faɗa a farko cewa ziyarar Madina zaman kanta take, aikin haji zaman kansa yake. Waɗansu suna ganin cewa mutane sun gwama su guri ɗaya, suna musulmi sun ɗauka da aikin haji da ziyarar Madina ibada ɗaya ce, abu ɗaya ne. To maimakon su ware sai suke ƙoƙarin kuma su rushe ziyarar Madina, cewa dan tan an kwaɓa an gwama ta gara a rushe ta, ba a yi adalci ba. Gara a wayar da kan mutane a shari'a da ilimi cewa wannan zaman kanta take, ibada ce mai zaman kanta, wannan ma ibada ce mai zaman kanta. Amma mai isa in mutum ya tafi ake haɗa su? Abu ɗaya ne, saboda Makka da Madina a ƙarƙashin daula ɗaya suke, ita ce Mamlakatul Arabiyyah Saudiya. To tunda a ƙarƙashin daula ɗaya suke, kuma zuwa Madina shari'a ce, zuwa Makka shari'a ce, in dama ta samu za ka je aikin haji, to ba makawa in kana da hankali kai ƙoƙari kai amfani da waccan dama can ma ka ji. Shine ƙa'ida. In kuma ka ce za ka tafi masallacin Madina kai wannan ziyarar, tun da masallacin harama na Maka a ƙasar ike, to kai ƙoƙari kuma ka je kai umra. To wannan shi kawai kamata malamai su yi mutane bayani, ba kowane zaman kansa yake ba a ce ziyarar Madina tana cikin aikin hajji ba. Koyaushe in mutum zai ce zai je Madina ya ziyara annabi, sai ya ziyarci masallaci ya gama ya dawo wasu garinsu, ba za a ce masa ya yi laifi akan bai haɗa su guri ɗaya ba. Amma laifinsa guda ɗaya ne, damar da yake da ita da girmama gurin bai yi ba. Haka in mutum ya je Maka ya gama bai je Madina ba, shi ma ya laifi domin bai girmama annabi ba alaihi salam. Dan duk mutumin arziki wanda alaihi salam ya rayu ran da aka saukar da ya ayyuhal mudassir qum fa anzir, alaihi ya zo ya tarar da Nana Khadija radiyallahu ta gyara gado, ta gyara shi, ta shimfiɗa, sai ce da ita cire, daga yau mijinki ba shi da sauran kwana a gado har ya gama rayuwarsa, saboda Allah ya ban aiki. Shi ya ɗauki gaban gabara ya dinka yi, ya dinka ya ɗauki amana, duk wulakanci da wahala ba wacce bai karɓa ba alayhi salam. Ya haƙura ya jure saboda in samu addinin ka samu. Kuma ka je a inda ike a ce ka gama rayuwarka baka begen ka je gurinsa, ba mutumin arziki ba ne kai. Kuma in malami ne baka fatawa to ya ɓadda kai, ba shi da dalilin da zai raba ka da annabi alaihi ce ba sai ka je gurin su ba, sai ka je ko a alkiyama sai an je gurinsa sannan za a tsira gurin Allah subhanahu wataala. Kuma in kawai gari ka ce kai ai ni ibada ta ne sallah a wannan masallacin lada 100,000 za a bani 10,000, in kana akwai ƙauna ta ƙauna za ta sa ka tafi. Kullu habibin fa kullu muhibbin fal habibu lahu hasbu, duk masoyi masoyinsa ya ishe shi. Allah subhanahu wataala wannan yake so ya ga zuciyarka akwai ƙaunar annabi alaihi salatu ta gaskiya ba ta da'awa ba. To wannan shine abin da yake so mu fahimta.
Cewa amfani ake da dama ka samu alheri mai yawa ta damammakin da zaka shiga wannan masallacin ka je wannan, ba ana nufin cewa ibada ce guda ɗaya a lokaci ɗaya ba, ko ce zaman kanta ke dama Allah ya bayar. Muna roƙon Allah ya ta ba mu wannan damar, ya ta ba mu, ya ta ba mu, ya ta ba mu, ya ta ba mu muddar muna raye. Kuma Allah sa duk lokacin za mu je muna da kabuli da karɓuwa gurin Ubangiji subhanahu wa ta'ala, ya ba mu lafiya ta jiki, ya ba mu lafiya ta zuci. Allah ya buɗe mana ƙofa wadda da mun je zai mana kawai ai mana maraba mu shiga. Allah ya karɓe mu, ya yarda da abin da muke yi. Saboda alhazai da za a yi wannan tafiya, da wanda suka riga tafiya da kuma wanda za su je nan gaba, wanda ni ma in Allah yana cikin wanda za su tafi a nan gaba, to ana roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora, ya riko da hannunmu gabaki ɗaya, sauƙaƙa mana aikin. Duk wani abu da zai zama matsala ko tashin hankali ko wahala, Allah ya zare shi aikin haji. In akwai wanda suke fakon musulmi su jefa musulmi cikin haɗari a aikin haji, Allah ka san su kuma ka san shirye-shiryen su, Allah mun haɗa ka da su, Allah ka yi mana maganin su. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udzu bika min shururihim. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udzu bika min shururihim. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udzu bika min shururihim. Allah ba da nasara, Allah sa za a yi bisa makabuli, Allah ya karɓi aikin, Allah ya yarda da shi, Allah ya sa aikin hajjin ya zo ba shi da sakamako sai aljanna. Allah ya sa ziyarar Madina, ziyarar Annabi alaihi salatu wassalamu ta mu wadda muka yi, Allah ya sa duk sun karɓi a gurin Allah, wadda za mu yi nan gaba ma Allah ya sa karɓaɓɓu ne a gurin Ubangiji subhanahu ta'ala. Allah sa ta jawo mana alfarma gurin Allah, ma mu zo masu alfarma a gurin Ubangiji subhanahu ta'ala a wannan rayuwar ta duniya, masu alfarma rayuwar mutuwa, masu alfarma a rayuwar barzahu, masu alfarma a filin alkiyama, masu alfarma wajen shan ruwa a tafkin Annabi alaihi salam, masu alfarma a kan siraɗi, masu alfarma a cikin aljanna, masu alfarma a alfirdausil a'la. Wannan shine abin da nake so na gabatar mana. Illa kawai akwai abu guda ɗaya da ban gaya mana da nake son duk wanda ya je haji in ya zo daidai inda indararan nan yake, to akwai wata addu'a ta musamman da Annabi alaihi yake ya kamata mu dinga yi. In ya zo daidai indararan sai ce Allahumma inni as'aluka, Allahumma inni as'aluka rahata inda al-mauti wal afwa inda al-hisabi. Haka yake faɗa, Allahumma inni as'aluka rahata inda al-mauti wal afwa inda al-hisab. Na roƙonka sauƙi da hutu yayin zara raina, na roƙonka afwa lokacin da zaka yi min hisabi gobe alƙiyama. To wanda ya je wannan wajen aldararo in zai gota ya kamata ya faɗi wannan addu'ar sai ya wuce. Allah ya samu dace, Allah ya mana muwafaqa, Allah ya mana gafara, ya gafara ga magabatanmu, Allah ya gafara ga musulmin da suka riga mu gidan gaskiya baki ɗaya, Allah ya gafara ga musulmin da suke da Allah ya riko da hannunmu. Shugabannin ƙasar nan Allah mana roƙonka ka riko da hannayensu sama da ƙasa, tun da ƙananan hukumomi, jihohi, gwamnatin tarayya, Allah duka yi musu jagora, Allah ka kabar su da kansu, Allah ka yi musu jagora za su fidda ƙasar nan daga cikin halin da take ciki, mu koma sahun ƙasashe wanda suke da tsari, komai ke tafiya bisa daidai. Sauran mutanen ƙasa kuma Allah da mu da su, Allah ka ba mu haɗin kai, samu haɗin kai gaba ɗaya, don babu inda ake nasara muddar talaka bai ba mai mulki haɗin kai ba, muddar mai mulki bai ba talaka haɗin kai ba, sai an haɗa kai guri ɗaya sannan nasara take samuwa. Burin mu gabaki ɗaya da mu da su shine ƙasar ta tsarkaka, kuma Allah sa ta fita zauna lafiya, duk abin da yake damun ta Allah ya yi. Sauran ƙasashen musulmi kuma halin da muke ciki Allah ka ba mu fita gaba ɗaya, Allah ka yaye wa musulmi halin da muka fada, Allah ka yi wa musulmi gafara gaba gadan da muke maka Allah, Allah ka yi mana afuwa. Wautar da muke maka Allah, Allah ka yi mana afuwa. Su'ul adabi da muke maka Allah, Allah ka yi mana afuwa. Allah ka da mu kan tafarki madaidaici, Allah ka cika zukatanmu da tsoron Allah, Allah ka cika zukatanmu da ikhlasi, Allah ka cika zukatanmu da ƙaunar Allah subhanahu wataala da ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka cika zukatanmu da ganin girman Allah subhanahu wataala da girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam. Yau ina son ƙara jan hankali dai, afwan, duk wanda suka je hajjin nan tun daga farkon harama kana cewa labbaika Allahumma hajjan ko labbaika Allahumma umratan, daga nan lokacin fa Allah ya zama da kai mai alfarma. Duk abin da ka roƙa ko ka roƙa wani zai saurara. Kana cewa labbaika Allahumma labbaika, Allah zai gaya mala'iku ne masa gafara. Ko so nawa za ka faɗa, kuma in ka faɗa sai ta tunkare alam gaba ɗaya kalmar. To ka tafi kana da alfarma. Lokacin da ka je za ka shiga masallacin harama na Maka, da idanka ya hango ɗakin Ka'aba, a nan take Allah ya buɗe maka ƙofofin a karɓa addu'a. Nan ma wata alfarmar ta biyu aka maka sai ka ƙara. In ka shiga filin masallacin kai haka bismillahi Allahu akbar za ka fara ɗawafi, nan ma an ƙara ninka maka alfarma ta uku akan waccan. In ka fara ɗawafin an ninka maka alfarma ta huɗu. In ka gama ɗawafin ka zo sallah raka'a biyu nan an ƙara maka wata alfarma. In ka gama ka je shan ruwan Zamzam an ƙara maka wata alfarma. In ka hau kan Safa ka fara sa'ayi nan ma an ƙara maka alfarma. Duk abin da kai Allah zai yarda. In ka fita Mina nan ma haka, kana zuwa Mina ranar 8 ga wata ko 7 in ka fita, kana zuwa ka ce Allahumma inna haza muna famunun alayya bima mananta bihi ala ibadika salihin. Allah muna ce nan duk baiwar da kai wa bayanka na gari a tarihin duniya, Allah na so ni ma kaman yau. Shikenan ka kwana, in ka tashi ranar Arfa ka ce Ubangiji wannan ita ce ranar Arfa, yau kana alfahari da bayinka a gurin almalawul ala halittun da suka fi kowa a gurin ka, ni ina roƙon ka nema yau ka sa ni daga cikin wanda za ka yi alfahari da ni a cikin mala'iku. To sannan ka tafi Arfa din. To duk abin da ka yi na addu'a za a karɓa. Saboda haka ina roƙon mu a dage a yi wa ƙasar nan addu'a, a yi wa al'ummar musulmi addu'a, matasa namu na musulmi a ƙasar nan a yi musu addu'a. Shaye-shaye ya ɓaci, miyagu sun shigo mu, suna sai da kaya miyagu na shaye-shaye wanda za su lalata makoma ƙasar nan tamu gaba gaba ɗaya, kuma ba a samu goyon bayan da za a yaƙe su ba. Mutane ba su samu da wannan abu mutu ai addu'a Allah ya taji fifil manabi, duk wanda yake wannan Allah ya san shi, ya bi shi tunkan tunkan Allah ya karya shi. To wannan shine abin da za a yi. Sannan ai addu'a iyaye da suka sauka daga riƙon amanar 'ya'ya suka sake su haka suka bar su, arna suna ba su kayan shaye-shaye su sha, ko ba sa girmama su, in ba su kai musu kuɗi ba za su ba su ba, sai sun zo sun yi ɗauke-ɗauke su ba su su siyar, su suna tara kuɗi muna zaune. To addu'a kan wannan zahirar Allah ya mana maganinta, ya sa mana kishi mu zama mun san amana da take wai mu, Allah zai tambaye mu gobe alkiyama, ya ba mu ikon tsayawa mu tsayin daka mu warware ta. Sannan halin da muke ciki na ƙyashi da hassada da ƙin juna, shi ma mu roƙi Allah ya raba al'ummar musulmi daga wannan. In ya raba mu da wannan Allah da shi kenan za mu samu sauƙin abin da muke ciki a wannan tafiya ajin. Duk abin da ake haji da umra a shigar da wayannan a ciki. Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Assalam.